الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari rayuwar mu zuwa wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka cikin wannan masallaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadar mu da za mu yi, ma'ana sallar Juma'a kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Kuma muna addu'a wa 'yan uwanmu marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mamatanmu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, musu rahama. Mu da muke da guntuwar rayuwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala in ta mu ta zo ya ba mu ikon cika da imani. Kamar kullum yadda 'yan uwa suke ta ƙoƙarin kiran wajen jan hankulanmu, ba don komai ba sai don mu gudu tare mu tsira tare, kuma an sa umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da zan faɗi. Malam ina so ne kira da wata aya cikin Alƙur'ani mai tsarki da Allah subhanahu wa ta'ala yake jan hankalinmu, yake jan hankulanmu, ya gaya mana cewa Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma atakumur rasul, abin da manzan ku ya zo muku da shi, annabi kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi abin da ya zo muku da yi fakhuduhu, to ku karɓe shi, abi ma'ana ku karɓa ku yi aiki da shi, ku karɓa ku yi aiki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da addinin musulunci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to abin da ya zo muku da shi ku karɓe shi. Karɓar shi ne bayan an karɓa a yi aiki, kamar samina wa ata'ana, mu ji kuma mu bi, ko mu ji mu yi ɗa'a. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana shine mu karɓa mu aikata. Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallarsa? Manzo Allah da kansa yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Mun sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tattaka ya tattaka ya tattaka ya tafi har zuwa inda fadar Allah subhanahu wa ta'ala take, ya karɓo mana sallah. Sannan kuma da ya karɓo ta ya zo ya koyar da mu. Suna ke ce to ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. A yi sallar ka, sallata, sallar mu ba za ta karɓu ba sai mun yi ta irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mu ba mu gan shi ba, ba mu ga sahabbansa ba, ba mu ga tabi'ansa ba, to a ina ne za mu ga sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine a littattafai na sunna, a littattafai na sunna. Ko har akwai wani littafi sifatu salatin nabi, kaga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallarsa. Ashe kaga duk wanda yake so yayi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to dole sai ya je makaranta. Duk wanda take so ta yi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to dole sai ta je makaranta. Kuma cikin Alkur'ani mai tsarki Allah subhanahu wataala ma ya ga ce fasalu ahlaz zikir, bi ma'ana ahlaz zikir shine malamai.
Ake nufi a halin zikiri. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa ku tambayi malamai, ku tambayi ma'abuta ilimi yayin da za ku yi ibada. Ashe ibada ta ko ibadar ka ko ibadar mu ba za ta karɓu ba, kuma komai wahala ta kuma komai ƙoƙarin ka komai dagewarka, har sai ta dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kullum za ka wuni ka kwana kana sallah, ka wuni kana azumi, wallahi idan bai zo daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan aikin naka ba za a karɓe shi ba. Ashe yan uwa akwai matsala. Wallahi mu daina yin addini da ka, mu daina yin addini da ka. Mu san cewa duk abin da mutum zai yi na addini na ibada, to tabbatar kana da dalili, tabbatar ka samu hujja, ka samu karantarwa daga malamai cewa wannan abin da za ka yi, wannan ibada da za ka yi, ita ce irin wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ashe akwai wahala, akwai aikin banza ga mutumin da yake yin ibada ba tare da ya san me yake aikatawa ba. Ko wani mai waƙe yana cewa banza ibadar jahili ba a yake yi da ma ya bari. Me yasa? Saboda bai san me yake aikatawa ba. Ka'ida shine in ka aikata abu a tambaye ka yanzu me ka aikata. Yanzu kayi kabara, kayi kabarar harama, mecece kabarar harama? Kayi ruku'u, me ruku'u? Ko afwan, kayi karatun Fatiha, me karatun Fatiha? Menene hukuncinsa? Kayi karatun sura, me hukuncin karatun sura ɗin? Farilla ne ko sunna ko mustahabi? Dole sai ka san wannan. Kayi ruku'u, ruku'i ɗin nan da kai menene shi? Farilla ne ko sunna ko mustahabi? Dagowa daga ruku'i ɗin menene shi? Sunna ne ko mustahabi? Dole sai ka san wannan. Kar kai gadara da cewa ai na iya ruku'in yadda kowa yake yi. Eh? Idan baka san me ka aikata ba, to.